Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ummi Rahab ta daina hukumar 'yan sanda, in ji Lawan Gusau. Ban da lokacin tankawa Ummi Rahab, in ji Adam A. Zango. Biyo bayan yadda jaridar Daily Trust da Ummi Rahab ta yi a shekaran jiya, lamarin na neman ƙara dagulewa tsakaninta da tsohon ubangidanta bayan ta yi amfani da wasu kalamai da suka taɓa mutuntakarsa a hirar. Wannan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin da ya ruwa ya tsaki kan dambarwar da ke faruwa har ta kai an sulhunta, kuma shi ma yana daga mutanen da aka dakatar da ɗaukar kowane mataki bayan sulhun. Ya nuna ɓacin ransa bayan ganin hukuma ta shiga tsakani ta yi iyaka, amma Ummi ta kewaye tana hira da 'yan jarida, har da taɓa mutuncin abokin hamayyarta. Muhammad Lawan ya tabbatar da Tsakar Gida cewa abin da Ummi ta yi ya nuna raini ga hukumomin tsaron ƙasarmu a matsayinta na 'yar kama guri zauna da ba ta da takardun zama a Najeriya, bayan da kanta ta bayyana ita haifaffiyar Saudiya ce. Kana ta sa ta fito an ba da haƙuri kan an faɗi wasu maganganu da ba su yi mata daɗi ba. Ita kuma ta fito ta yi makamancin wannan maganganu ga ubangidansu wa'annan yara da suke bawa kariya, wanda in suka harzuka za su iya ɗaukar matakin shari'a a kanta. A ɓangaren sa shi Muhammad Lawan Gusau ya ƙara miƙa takardar koke ga kwamishinan 'yan sanda na Kaduna da kuma ofishin jakadancin Saudiya a Najeriya kan wannan karan tsaye da Ummi ta yi wa dokar hukumar 'yan sandan Najeriya, wanda ya aiko mana da kwafin koken. Takardar mai ɗauke da kwanan watan 20 ga watan Satumba ta shekara ta 2021 an aika ta ne ga babban kwamandan 'yan sanda na jihar Kaduna da ke babbar headquarter da ke Kaduna. Takardar ta fara da cewa, zuwa ga mai girma, roƙo don ka shigo cikin takaddamar da ke tsakanin Ummi Rahab, wanda ba 'yan Najeriya ba ce, amma 'yan ƙasar Saudiya ce kamar yadda ta farta, da Adam A. Zango, cikakken ɗan Najeriya, dukkansu 'yan wasan Kannywood. Tare da ladabi da biyayya ga mai girma, zan yi amfani da wannan dama domin na roƙi mai girma ya shigo cikin wannan lamari da na bayyana a sama. Ranka shi daɗe, in za a iya tunawa, a cikin takardun koke na baya-bayan nan mai kwanan watan 25 ga watan Agusta shekara ta 2021, mai lakabi da fayyace akan wasu abubuwa dangane da takardar koken nan na yin zamba cikin aminci da ɓata suna wanda Ummi Rahab ta yi akan Adam A. Zango. Na yi bayani sosai bayan na saurari hirar da BBC Hausa ta yi da jarumi Adam A. Zango da kuma martanin Ummi Rahab mai ƙarancin shekaru ƙasa da 18. Wanda ina da ƙarfin gwiwa cewa gudunmawar da na bayar ta taimaka ma hukuma wajen sasanta wannan al'amari tsakaninsu don yin sulhu. Amma abin bakin ciki da ban takaici, bayan 'yan sanda sun shigo cikin wannan al'amari don yin sulhu, sai ita Ummi Rahab ta shirya taron 'yan jarida don yin bayani da jaridar Daily Trust, inda Ummi Rahab ta ce Adam A. Zango baba yake a gare ta, kuma ta ci alwashin ci gaba da bashi wannan girma a matsayinsa na uba. Kash, amma a ƙarshen hirarta da 'yan jarida, Ummi Rahab ta ɓata shi wannan jarumi, Adam A. Zango. Ta ce kowa ya sani cewa shi Adam A. Zango ba mutum ba ne da za a ce yana ba da tarbiyya, kuma ba mutum ba ne da ke tarbiyyantarwa don raya addini da al'ada. Wannan kalamai nata ai tamkar cin fuska ne ga shi wannan jarumi, cikakken ɗan Najeriya wanda ya saka ta a harkar fina-finai kuma ta kai inda take a yanzu. Mu a matsayin mu 'yan Najeriya ba za mu yi shiru mu ga wanda ba 'yan Najeriya ba tana cin mutuncin ɗan Najeriya a ƙasar mu ba, don ɓata mana suna da kuma nuna halin ko in kula ga hukumomin tsaron mu. A cikin dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya sashi na 1 ta fannin kare haƙƙin ɗan adam ga wanda ba 'yan ƙasa ba kuma a inda suke zaune ta shekarar 1985 ya jaddada cewa wanda ba ɗan ƙasa ba an fassara shi da cewa shine duk wani mahaluki wanda ba ɗan ƙasa ba inda yake zaune. A cikin dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, kalmomi kamar su wanda ba shi da cikakken takardun zama cikin ƙasar da ba tashi ba, an fassara shi da cewa mutumin da ke cikin ƙasar da ba tashi ba, to shi ba ɗan ƙasa ba ne. Wanda ba shi da wata damar da doka ta ba shi ko izini ya kasance a ƙasar, kuma ana iya fitar da shi daga ƙasar. Ranka shi daɗe, ya kamata a binciki asalin ita Ummi Rahab don ayyukan tana nuni ga halin ko in kula da hukumar 'yan sandan ƙasar mu a Najeriya da shigowa da suka yi don yin sulhu tsakaninsu. Bisa ga dukkan alamu, akwai wasu baragurbi na amfani da ita Ummi Rahab don cimma buƙatun ƙashin kansu. Kila ma har da wasu waɗanda ba 'yan ƙasa ba. To idan suka ci gaba da yi ma ƙasar mu ƙafa ungulu, ba mu da wani zaɓi sai dai mu miƙa kukanmu ga hukumar leƙen asiri don taka musu birki don ci gaban ƙasar mu Najeriya. Muna amfani da wannan dama don jawo hankalin wasu 'yan wasan kwaikwayo waɗanda ba 'yan ƙasa ba, da su guji ɓata sunayen wasu 'yan ƙasar wanda ba za mu yarda da shi ba. Ranka shi daɗe, ina maka fatan alkhairi da cikan nasara a duk abubuwan da ka saka gaba. Na gode matuƙa, naka cikin girmamawa, Lawal Muhammad Gusau, mai rajin kare haƙƙin bil'adama, cikakken ɗan Najeriya mai nuna damuwa. Kwafi ga ambasada na ofishin jakadancin Saudiya a Najeriya. Ganin wannan yunkuri na Muhammad Lawan, mun tuntuɓi Adam A. Zango kan wannan batu, inda ya tabbatar mana da ya karanta jaridar, ya ga hira da Ummi ta da kalaman da ta yi amfani da su a kansa. Amma shi ba shi da lokacin tanka mata ko da ta faɗi abin da ya fi haka muni a kansa. A ganin sa abin kunya ne a ce yana sa'insa da ita ko ya ɗauki wani matakin shari'a a kanta. Domin yana da tabbacin ba lalle ba ne ya kasance ita ke maganganun ba, in ma ita ce da tunanin wasu take aiki. Da muka tuntuɓe shi kan batun sulhu da ta sa kafa ta shure, Adam A. Zango ya bayyana mana ba fa da shi aka zauna ba, kuma shi tun kafin a yi sulhun ya yanke shawarar ba zai ƙara cewa komai ba kan lamarin. Su kuma yaran da aka sa suka fito suka bata haƙuri a bainar jama'a.
Ta zagaye kuma ta ci gaba da aibata mai gidansu. Abu ne mai yiwuwa in sun ji ba za su iya haƙura ba, su iya neman haƙƙinsu a wurin hukuma.
Kowa da mai maka bakin ciki ya zo, da mai maka hasada ya zo, sarki ya zo, malami ya zo, kowa. Kowane shegantaka kake yi, akwai waɗanda suka zo da suka fi ka shegantaka sun shirun nan. Kowa zai zo. To gashi nan ganga. In ka zo, za ka duba kabari muna da shi guda biyu, akwai lahad, akwai ashak. Ba lahadin nan ko shakin nan shine wani abu ba. Aikin kirkin kan nan zai kawo ka. Wani lokaci ma sai a ce mutane kaza da musu kabari lahad, wanda mai shek, wanda mai wan. Ba shine almuhimmin ba. Almuhimmu aikin da kai daga duniya shi ne zai same ka. Kaga kan nan aka casting shi daidai. Wan bedroom ka kenan. Bedroom ga forever and ever, ba irin bedroom ɗakin ka da kake da jacuzzi, AC, ko me kake da shi ba ne. Da gida, da lore, da moto, kai ko me kake da shi. Nan da ka zo. Nan kuma in ka zo, me ke sirar da kai? Karatun Kur'ani, aikin alheri, sadaka, sallah, zumunci, duk abin alheri shi kake sinta nan. Ko na kara Malam Rabi? Amma Malam Rabi, ka shigo daga ka samu na. Wallahi in ka zo nan ganga kana cikin zango ka ce kai, kika ce ki daki, ki shegantaka ke damun ki, na rantse da Allah. Ran da mala'ikan mutuwa ya iske ki daga nan, tun shegantakan da kika yi ya kare.
Dawa, dawa, dawa.
Eh, yanzu a zamanin ya kai lokaci da mutum ba sai an zo an ja maka aya da hadisi ba.
Haka ne.
Wan, yanzu duba. Haka za ka zo.
To, ga Halifa zai kwanta. Eh, ga Halifa kwanci.
Haka za ka zo ka kwanta shi. Haka.
Eh, ba ko su fara sa tabu.
Eh, to mu shirya Ai, kadan da mu shirya.
kenan. Eh, shi ya shiga. Eh, kadan za shi a wajen kafa. Aha.
Gashi nan. Haka ake. Haka. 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 Amma jama'a, kar ku ga mun ba da gap.
Eh.
Ana close gap.
Ana close. Saboda mutum na kwance.
Gashi.
To, mu kawo guda.
Gashi. Gashi.
To, yayi.
To, Malam Rabiu, a kara guda shi a fite mu ga
Eh, wai kara guda. Biyu, biyu ce.
Halifa gashi. Halifa na ciki.
Yana ciki.
Bari ce.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wan Malam Rabiu, kai ka saura kana damun kanka da lamarin duniya.
Da lamarin hasada.
Inna lillahi wa inna
Da magana.
Sababi.
Da faɗin maganan da ba gani ba. A yi ta ƙarya.
To, bari mu zo mu yi magana.
Hankali, hankali.
Mu yi magana. To, jama'a dai wani kunni ya gani, wanga ido ya gani.
Gangan jiki.
Ka gan wangan ga, kana nan kana duniya kana yi da mutane sharri.
Ƙarya.
Kai ƙarya, ka zagi mutum abin da ba ka gani ba ka faɗi.
Kai ne mai
Kai ne mai sharri. Kowane magana kai wurinka ake ji. Annamimanci, ka doko maganar wanka kawo, ki doko maganar wanka kai nan. Kowane abu aka aiko Facebook, malami yayi magana ka zage shi ka tai. Wani yayi wanka zage. Wani ma na iya zuwa cewa masu aikin kabari masu cin kuɗi ne. Kai ka taba zuwa ka ɗauki pinka su kai aiki?
To, in ba mu ci kuɗi ba, me za mu ci?
Ah, barawo kuɗin sata yake ci.
Eh, eh, haka ne.
Mai aikin fita ci kuɗin aikin fita. Mai sai da shinkafa ta ci kuɗin Mai aikin kabari kana so ya ci kuɗin shinkafa ne?
shinkafa. Ah, kabari zai ci, haka ne.
kuɗin
Kabari za mu ci.
Kai ka taba zuwa?
Aikin kabari.
Ai ba ka sanin muhimmancin mutane masu aikin kabari, masu noma, masu tone kabari. Sai ranar da babanka ko ummanka ta mutu, masu kabarin kuma su ma suna ciwo suna gida. Ka gan kan da duniya yake. Billahi lazi. Jama'a, zango ya kamata yanzu kowa ya gane. Duba, ko me kai duniya an yi magana.
Haka.
Har dai ka sa abin da zaka faɗi ne tsakaninka da Allah, wallahi ka faɗi. Domin kai kada ne zaka zo ka gamu nan. Ni sai sa Malam Rabiu ni na samu zaman lafiya.
Eh, gaskiya.
Ko me kake so ka faɗi da batuna, I don't care. Ni dai, ni kada da ni nan. An dai ni da Allah da Annabi mun dace. Tun duniya kowa ya yi magana da ni ba sai kai magana ba. Malam Rabiu.
Wallahi gaskiya.
Kai dai nemi kai dai dacewa da Allah ba mutum, don mutumin zango baka da inda da ka yi mutumin zango sai ya yi magana.
Dole.
Kuma baka da inda da ka yi makiyinka ya so ka.
Sam.
Makiyinka.
A bai son ka, Malam Rabi. A an dai ka san wan makiyinka, wallahi kai wasa wai da ka impress don makiyin da ya so ka, ya kashe Ka zo ramin gama lokacin ka bai kai ba.
ka. Ya kashe.
Na yi shakka.
Yasa a bar hasada, a bar nukura, a bar kwafe, duk wani abin banza mutum she ka bari. Ga lamarin politics ya kai, kowane yaron zango su ba ruwansu da lamarin alkitabu sunna. Ka gan mutum baba da kasufa yanzu ma yake buga dami da ludo. Kai ba ka zo ka nemi Qur'ani ka ji karatu.